Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Ruwan Dare wallafar Binta Umar Abbali. Aliya na ƙoƙarin wucewa, Mairo ta tare mata hanya tana faɗin, "Ina zaki je ne? Gidanki fa nayi niyyar zuwa." Aliya ta ce, "Babu halin magana yanzu, mu je can gidanki, ko ma menene sai mu yi." Suka kama hanya, Mairo ta saka mukulli ta buɗe ƙofar gidanta suka shiga. Ajiyar zuciya Aliya ta sauke ta zauna a ƙasan gurin tana numfashi na wahala. Mairo ta tsaya a kanta tana hura hanci ta ce, "Idan kin gama numfarfashin ki zazzage abin da yake cikin jakar, shegiya barauniya. Yau satar ki za ta yi mana amfani." Aliya ta ɗago kanta tana kallon Mairo ta ce, "Ban gane abin da kike nufi ba." Mairo ta ce, "Ina nufin ki fito da gwalagwalan da kika sato a gidan bikin ɗan gwamna. Da shigar ku fa da fitar ku duk akan ido na ne." Aliya ta ce, "Kin ga Mairo, ba na son sharri. Ni da na shiga gidan bikin ma ko zama ban yi ba na fita, shine zaki ce wai na yi sata?" Ganin Aliya na neman raina mata hankali ne yasa ta ci ɗamara tana kumfar baki ta ce, "Wallahi tallahi idan baki fito da gwal ɗin nan ba sai na tona miki asiri. Kin san irin masifar da na shiga kuwa? Ni fa suka kala wa satar, dubi wuyana da bayana ki gani, duk shatan duka ne." Ta faɗa tana kwaye rigarta. Aliya ta ga shatin duka da ya kushi duk a jikinta ta ce, "Lallai Mairo, kika tsaya saka da keki baki ci ubansu ba?" Tsaki Mairo ta ce, "Ke abin da na yi kina tunanin zaki yan irinsa ne? Ai ban san ni din shegiya bace sai ɗazu. Wai sun ɗauko wani ɗan borin ƙarya ya yi musu duba akan wacce ta yi sata. Da ke hamago ne sai ya ce ni ce, alhalin ni na san kowace ce barauniyar. Kawai sai na ji ya ce wai a yi min tsirara, sannan aljani ya ce a yi min aski. Ai ban san lokacin da na yi tsalle na dare a kansa ba, ni ma na fara aljanan ƙarya. Shege sai ya gudu, ai yau na ci uwar 'yan London, dama haushinta nake ji shegiya." Mari na dinga faffalla mata ina tumami a kanta. Aliya ta kwanta a gurin tana dariya har da riƙe ciki. Mayar ta ce, "Da Allah tashi ni mu san abin da za mu yi, domin masifar da na gani yau ke baki taba ganin irin ta ba, duk shaidancin ki kuwa. Amaryar da ake bikin ta fa ita ce ta shaguɗe ta lauye ta dinga cin ɗanyen nama, wallahi nake faɗa miki ko kafin na fito daga gidan nan ta kusa cinye rago guda. Cike da mamaki Aliya ta miƙe zaune ta ce, "Ɗanyen nama fa kika ce Mairo?" Ta ce, "Ƙwarai kuwa, kin san bana ƙarya ko?" Aliya ta ce, "Gwara da Allah ya sa bana gidan haka ta faru." Ƙoƙarin zuge jakarta Mairo take ta ce, "Ke ni yau masifar da na gani ai tana da yawa." Aliya dai dariya take yi ta fito da gwalagwalan ta zube su a gaban Mairo. Buɗe baki ta ce, "Lallai Aliya ba ƙaramin aika aika kika yi ba. Dole uwar amarya ta rasa nutsuwarta." Aliya ta ce, "Shine waccan matsiyaciyar take faɗin wai sai mun yi raba daidai." Mairo ta ce, "Wai kina nufin Atinin?" Aliya ta ce, "Eh mana, wai har tana tunanin tafiya Dubai, ki ji shegiya." Mairo ta ce, "Atina babu hankali. Tashi maza mu je mu nemi kwage, shine ya san harkar, yanzu zaki ga ya nemo mana mai siya." Aliya ta miƙe tana gyara mayafinta suka fita. A tare da ke laɓe a wani loko ta ga gilmawarsu, wayar ta ciro ta kira. Kwage yana ɗagawa ta ce, "Ga su nan sun taho." Kashe wayar ta yi ta jefa a jakarta ta bar gurin da sauri. Ita ko Hajara har lokacin tana zaune a tsakar gida tana jiran dawowar Sayyid, ta ji sallama, amsawa ta yi tana faɗin, "Ku shigo mana." Sayyid ta gani sun shigo da anta amarya ta ce, "A'a, maraba lale, sannunku." Ummi ta ce, "Kin ga, dan Allah ki mana shiru, ba zama muka zo yi ba. Ina waya da kuɗin da ɗanki ya kawo miki?" Cike da mamaki Hajara ta ce, "Ban gane ba." Anta amarya ta ce, "Yaronki ya ɗauke min waya da 1000. Duk abin da nake muku ba ku gani ba, shine kuke cin amana ta?" Hajara ta ce, "Ni fa babu abin da Sayyid ya kawo min sai shayi da biredin da ya ce ke ce kika bashi." Ummi ta ce, "Babu wani, dama ɗan shege me ba zai yi ba, kawai ki fito mana da wayar mu." Hajara ta ji takaicin maganar Ummi ta ce, "Kar ki ƙara sheganta min yaro domin da ubansa." Ummi ta sheke da dariya tana faɗin, "Lallai ma wai da ubansa, ko kunyar faɗa baki ji ba." Eh, dama da ubansa na wata 6 mana. A zuciya Hajara ta kifa mata mari tana huci ta ce, "Wallahi akan Sayyid zan iya yin komai, saboda haka kar ki ƙara sheganta min ɗa." Ummi ta riƙe kuncinta cike da ɓacin rai ta ce, "Ni kika mara akan shegen ɗanki?" Hajara ta ce, "Na mare ki ɗin." Ummi ta ɗaga hannu za ta mara Hajara, Sayyid ya riƙe hannun yana mararece fuska ya ce, "Ni ki mare ni a madadinta anti Ummi, ku yi haƙuri, wallahi ban yi muku sata ba." Hajara ta janye shi daga gurin, ranta ɓaci ta ce, "Ummi, ki mare ni mana tunda ke baki da kunya, nace ki mare ni." Cikin tsawa ta faɗi maganar. Anta amarya ta ce, "Kin ga Hajara, ba za ki dinga yi mana borin kunya ba, kawai ki shiga ki ɗauko min wayata da kuɗi ko kuma na ɗauki abin kuɗi na a gidan nan." Hajara ta ce, "Allah ya isa satan da kuka makala wa ɗana, kuma idan kun ga abin kuɗi a gidana ku ɗauka." Tana gama maganar ta koma ta zauna. Duba duba suka hauyi a gidan har cikin ɗakin ta sai da suka shiga suka dinga fatali da kayan ɗakin suna watsowa tsakar Gida ba su ga komai ba, haka suka fito. Anta Amarya ta tsaya akan Hajara ta dinga zaginta gami da ci mata mutunci. Ummi na taya ta, sai da suka yi mai isar su sannan suka fita daga gidan suna huci. Suna fita Hajara ta fashe da wani irin kuka mai ciwo tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka yaye mana wannan masifar. Ubangiji ka dube ni ka kawo min mafita." Ganin tana kuka yasa yaran suka kama kuka. Wannan karan Hajara kasa hana su ta yi, sai ta rungume su suka haɗu suka dinga kukan gaba ɗaya. Anta Amarya da Ummi tafiya suke yi, Ummi na zuga Anta Amarya cewa ta je ta ɗauko 'yan sanda. Su ne za su bi mata haƙƙinta, domin ita ta tabbatar da cewa Sayyid ɗin ne ya yi mata sata. Ta ce dole idan mijinta ya dawo za ta faɗa masa ya ɗauki mataki. Haka suka rabu, kowace ta shige gidanta. Ummi na shiga gidanta, ta shiga ɗaki domin ta duba jaririyar 'yarta, kawai ta gabata kan gadon. Duba-duba take yi gabanta na faɗuwa. Ta hango tawul ɗin da ta kwantar da ita da shi a ƙarƙashin gado. Jawowa ta yi da sauri ta jawo yarinyar. Abin da ta gani ne ya sa ta ƙwalla ƙara. Yarinyar idonta ya kafe, gashi ba ta numfashi, ga wata farar kumfa na fitowa daga bakinta. Ɗaukar yarinyar ta yi ta fita daga gidan kamar mahaukaciya, sai ihu take kurmawa. Ta faɗa gidan Anta Amarya tana ihu. Wani rugujajjen kango da ke gefen Kwage ne a ciki ya lafe a jikin bango. Hannunsa nannaɗe da wani tsumma, sai cusa shi a baki yake yi yana lamshe idanuwa. Sanda ya buɗe idonsa sai daga bana ya faɗi, ganin yadda suka yi wani irin jajawur. Sauri na yi na matsa daga gurin. Can na hango Mairo da Aliya sun nufo gurin, suna isowa suka afka cikin kangon. Mairo ta buɗe baki tana faɗin, "Kwage, kana ina ne?" Ya ce, "Ya ne, gani nan a makale ina tsotsar alawa, ku shigo daga ciki mana." Jin muryar Kwage yasa suka kutsa ciki, can ƙarshen kangon suka hango shi ya miƙe yana layi da tangaɗi, ya ce, "Ya ne, akwai harka kenan?" Mayar ta ce, "Ƙwarai kuwa, gashi kuma mun zo kana cikin maye, ya za a yi kenan?" Ya ce, "Ke, waye yake mayen?" Kwage ya faɗi maganar a fusace. Mayar ta ce, "Ni kake zagi Kwage?" Dariya ya saki ya ce, "To ke wace ce da ba za a zage ki ba?" Mairo ta ce, "Ai ka ci kai, dole ka zage ni, mu dai yanzu gold ne muke so mu sayar da shi. Da wa za ka haɗa mu domin masu nauyi ne?" Girgiza kansa yana limshe idanuwa da alama yana jin daɗin yanayin ya ce, "Ba yawa. Ku mu je, ni zan haɗa ku da masu saye." Fita suka yi suna jiran sa ya fito, suna nan tsaye suna hira ƙasa-ƙasa suka hango wasu mutane biyu suna tafiya. Hirarsu suka ci gaba da yi, kafin su ankara suka ga 'yan sandan nan sun kewaye su, duk suka fito musu da ID card ɗinsu suna faɗin, "Me kuke yi a wannan guri na masu laifi?" Mairo da Aliya suka fara kyarma. Sun kasa cewa komai, wata tafkekiyar bulala mai karafuna a jiki ya fito da ita. Aliya ta kusa sakin fitsari ganin zabgegiyar bulalar. Tsawa ya buga musu yana faɗin, "Ko ce mu je ciki sai mun bincike ku domin ga alamun rashin gaskiya nan a tare da ku." Mayar ta ce, "Haba oga, kawai daga ganin mu a tsaye a guri sai ka ce ba mu da gaskiya, gaskiya ni babu inda zan shiga." Bulala ya sharɓa mata a kafafu, ta saki ihu jin zafin bulalar. Cikin rashin imani ya kuma lafta mata, zubewa ta yi a gurin tana ihu. Ƙafarta duk ta sage, ya kalli Aliya da jajayen idanuwansa yake faɗin, "Za ki shiga ko a'a?" Sumi-sumi ta shige kango, gabanta na lugudan duka. Mai rai kalla ya ce, "Za ki shiga ko kuwa?" Shiru ta yi, sai ya ƙara ɗaga bulala zai shimfiɗa mata, da sauri ta fara jan jiki ta shiga kangon, tana jin wani irin zafi da ƙafafuwanta suke mata. Cikin tsananin damuwa Amina da Lariya suka isa hukumar sasanci da sulhu, wato Hisba. Ma'aikatan gurin na ganin Amina da kumburarren baki hankalinsu ya tashi. Wata ma'aikaciya ta zo ta riƙe hannunta suka shiga wata rumfar kwano, ita kuma Lariya ta zauna a gurin da aka tanadar wa masu zama. Malama Rabi ta kalli Amina da ke faman share hawaye ta ce, "Yarinya, tunda kika shigo cikin gurin nan hankali na ya tashi, duba da irin tabo na duka da na gani a jikinki, gashi leɓenki ya fashe, ina so ki yi min bayanin komai." Amina ta fashe da kuka tana faɗin, "Wallahi tallahi malama, maza tsinannu ne, maza la'anannu ne." Kafin ta ƙarasa malama ta katse ta ta hanyar faɗin, "A'udhu billah, ke kina da hankali kuwa?" Amina ta share hawaye cikin takaici da damuwa ta ce, "Malama, ni ina da taban ɗa namiji, kin ga wannan dukan na jikina shine yayi min shi a cikin bainar jama'a, kuma ba shine na farko ba, wallahi dole ne in tsine musu kuma na la'ance su." Malama Rabi ta ɓata fuska babu alamun wasa a tare ita tace, "To ki shiga hankalinki ki kuma kiyaye, domin nan gurin ba gurin shirme ba ne, gurin aiki da hankali ne, hukuma ce nan, dole ki kimtsa bakinki. Duk abin da mijinki ya yi miki bai kamata ki jefe shi da irin wannan kalami ba." Amina ta ji wani irin haushi da maganar malamar, sun koyar da kanta ta yi tana kuka tare da jin raɗaɗin ciwon jikinta. Malama Rabi ta ce, "Yanzu ki faɗa min dukkan abin da yake faruwa." Amina ta gyara zama sosai ta warware wa Malama Rabi dukkan abin da yake faruwa da irin muguntar da Auwal yake mata. Malama Rabi ta ce, "To ki haƙuri ki zauna a nan, bari yanzu za a je a ɗauko shi."
Gaskiya idan haka ne yana zaluntar ki, ki bari zai zo sai mu ji menene dalilin sa na yin hakan. Miƙewa ta yi, ta je ta zubo mata abinci a cikin plate ta ce, ki ci wannan, ki ɗauki fiye wata gashi nan, ki kwantar da hankalinki kin ji, insha Allahu kin zo inda za a duba al'amuranki. Amina ta fara cin abincin, ita kuma Malama Rabi ta fita. A can gidan Hafsa kuwa, ita da hubbinta ne suke hira inda take ta faman zolayarsa, shi kuma yana biye mata. Ladi da ke laɓe a jikin ƙofa tana leƙen su ta ƙofar makulli ta ji wani irin kishi ya tarnuƙo mata. Wai shin da me Hafsa ta fita ne a wurin Faruk har yake mata wulakanci irin haka? Ta ga dai ta fi Hafsa komai na rayuwa, amma yana ta yi mata rashin mutunci, ya ki bata haɗin kai. Hafsa ce take tambayar Hubbi wai ina Ladi take ne? Na fito yanzu ban ganta ba. Shin kunu yayi ce, ban sani ba, dalla ki rabu da ni da wannan yar iskar yarinyar, watakila ta tafi gida, dama ke ce kika damu da ita ai. Hafsa ta yi murmushi tana riƙe hannunsa ta ce, ita ma ta damu da ni wallahi, ina tausaya mata halin da take ciki na rayuwa, wai wani take so shi kuma baya son ta. Jin abin da Hafsa ta ce sai ya fuskanci inda maganar ta dosa ya ce, rabu da ita sha sha sha, idan kuma kika ce zaki daka ta tata za ta lalata ki da mugayen ɗabi'unta. Ladi da ke laɓe jikin ƙofa ta ji dukkan abin da yake cewa, zubewa ta yi a jikin ƙofar, zuciyarta na ta farfasa, wato ita ce ma mai mugayen ɗabi'u ko bayan duk shine ya koya mata. Lallai ta ɗauki alƙawarin sai ta ɗauki fansar wannan wulakancin da yake yi mata, kuma kafin ta lalata Hafsan shi za ta fara lalatawa. A ɓangaren Hajara kuwa, ganin irin kukan da mahaifiyar tasa take yi yasa ya miƙe da azama yana kallon ta ya ce, umma na, ki daina kuka kin ji, insha Allah zan share miki hawayenki, ni zan fita in nema da jikina da lafiyata. Hajara ta ɗago kanta tana kallon sa tace, ina zaka je Sayyid? Kar ka je ka jawo min wata maganar dan Allah, ka kiyaye ka nemi halalinka. Ya goge hawayen fuskarsa yana ƙoƙarin fita ya ce, umma kar ki damu, insha Allah zan share miki hawaye. Kafin ta ce komai ya fice daga gidan. Wata tsohuwar bola ya nufa ya haye kanta, buhu ya ɗauka ya dinga tona bolar yana tsince-tsince yana tusawa a cikin buhun sai da yayi mai isarsa sannan ya sako ya nufi wata bolar. Haka ya ta yawo a cikin bololi sai da ya kusa cika buhun da tarkacen karafuna da su gwangwani da ledojin fiye wata da kwalabe. Sannan ya ɗaure bakin buhun ya nufi cikin kasuwar Kurmi, ƙafarsa ko takalmi babu. Ko da ya isa kasuwar haka ya tadda cincirin dan yara kamar sa sun ja wani dogon layi a ƙofar wani ƙaton shago. Mutumin na sallamar su, layi ya bi yana ƙara riƙe buhun hannunsa, addu'a yake yi Allah ya sa a zo kansa kar magariba ta yi. Ya san har lokacin ummansa tana nan tana jiransa, ga Shahida da bata jurar yunwa. A can gidan haya kuwa, ko da suka ji shiru babu motsi a gidan sai kowace ta buɗe ɗakinta ta fito tana zare ido. Zuwaira babu inda ta nufa sai gurin zamanta, ta san a nan ta jefar da wayarta lokacin da kwage ya faɗo musu gida. Ihu ta kurma ta ɗora hannu a ka tana faɗin, shikenan ya sace min wayata, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku na. Baito ta ce, ke garin yaya kika bar wayar taki a gurin? Zuwaira ta ce, wallahi ban san sanda na jefar da ita ba, ba ƙaramin tsorata na yi ba, shege tsinanne. Ta ƙara she maganar tana zama a ƙasan gurin cike da takaici. Ummi wata sheke da dariya tana faɗin, Allah shi ƙara miki, na ji daɗi wallahi, dama tun da kika yi wayar nan kike hura mana hanci kina mana wani irin kallo, saboda muna da mai madannai, to gashi nan dai. Zuwaira ta ce, Ummiyo, zan miki rashin mutunci wallahi, banza yar bakin ciki kawai, idan babbar waya ce yanzu na fara riƙewa, ko yau nace a siya min za a siya min sabuwa, ke kuwa fa mijin naki da yake miki rashin mutunci, shegiya matsiyaciya kawai. Ummiyo ta buga kafa tana tafa hannayenta ta ce, oho dai, ni dai na san aure nake ba zaman banza ba ehe. A fusace Zuwaira ta miƙe ta yo kanta tana danna mata a shari'a. Ummiyo ta ce, kanki kike zagi ai. Kafin ta karasa Zuwaira ta kifa mata mari, kankace kwabo fada ya rikice tsakanin su. Baito ta shiga raba su tana faɗin, wai da girman ku da ƴaƴanku kuke kokawa, gaskiya kun ji kunya. Zuwaira ta bige hannunta tana faɗin, Baito ki ƙyale ni na huce fushina akan wannan yar iskar matar, dama ta gama cika min ciki. Zuwaira ta kwantar da Ummiyo ta haye ruwan cikinta ta dinga dukanta kamar wacce Allah ya aiko. A can gidan ɗan gwamna kuwa, Halar da Sisi sun raɓe a bakin gate suna jiyo yadda Nabila take tumami tare da kurma ihu tana wasu irin surutai, cikin su ya ɗoro ruwa sosai. Sisi ne yake jin wata irin gudawa na shirin kubuce masa, kafafunsa na rawa ya fara zarya a harabar gidan yana matse fuskarsa. Ihun Nabila suka sake jiyowa yana ƙwara kusanto inda suke, da gudu Sisi ya nufi bakin gate yana gudu, gudawar da yake matsewa ta tsinke masa, haka tai ta zuba ya ƙarasa bakin gate ɗin inda Haladu yake rakuɓe yana kallon doguwar katangar gidan mai mugun tsayin gaske, babu wata kafa da mutum zai kama ya haure. Sisi ya rungume hannunsa jikinsa na kyarma ya ce, ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haladu ya ji wani irin ɗoyi ya bugi hancinsa, da sauri ya matsa daga gurin ya toshe hancinsa yana faɗin, Kai dan malafar ubanka kashi kake yi kenan? Sisi ya ce, yoya na iya, dole in sake shi tunda ya ƙi matsuwa. Ni duk ba wannan ba, wai baka iya addu'a ba ne ko baka jin irin ihun da nake ji ne? Haladu ya ce, da ni da kai ai duk ɗaya ne, ko bihin ba mu sani ba. Kafin ya ƙarasa magana suka ƙara jin wani ihun. Ihu suka buga suka rungume juna suna kallon hanya, nan suka hango Nabila ta fito daga cikin gidan tana wata irin tafiya a shagiɗe, Alawiya a jirkice. Ihu suka dinga kurmawa suna buga gate ɗin, ita kuma tana ƙara durfafo inda suke tsaye tana ƙara sakin ihu. Ana kiraye-kirayen sallar magariba layi ya zo kan Sayyid. Mai karɓar kayan karikicen ya fito daga cikin shagon jikinsa dakal-dakal yake kallon Sayyid, fuskarsa babu walwala ya ce, kai yaro, sai dai ka yi haƙuri fa, sai gobe ka dawo ka karɓi kuɗinka, domin yau dai na tashi wallahi. Amma za ka iya barin buhun kayan naka a nan gurin, idan kuma gobe za ka fita da shi kana iya zazzage kayan a can gurin, gobe da safe sai ka zo in yi musu kuɗi. Sayyid kamar zai fashe da kuka ya ce, don Allah ka taimaka min, wallahi mamana da ƙanwata suna gida ba su ci abinci ba tun safe, ni ma babu abin da na ci. Wani irin kallo ya watsa masa kafin ya ce, je ka juye min kayan in gani. Da sauri Sayyid ya zazzage kayan karikicen. Mutumin ya bi kayan da wani irin kallo, ya kalli Sayyid din ya ce, waɗannan kayan bana siyan irinsu gaskiya, na ga duk tarin ledoji ne da buhunhuna. Sayyid ya hau daga kayan yana faɗin, wallahi akwai kwalabe tare da gwangwanin Maltina. Tsaki mutumin ya ja ya ce, ni ba zan iya duba su yanzu ba, ka je ka dawo gobe. Da gudu Sayyid ya bi shi ya riƙe gefen rigarsa kamar zai yi kuka ya ce, dan girman Allah ka taimake ni ka bani wani abu in je da shi gida. Mutumin ya fusge rigarsa a fusace ce, ka ji ni da shashashan yaro, haka kawai ban duba kayanka ba sai na baka kuɗi dan baka da hankali. Wane ne ya faɗa maka ana wasa da kuɗi? Kullum haka nake yi ne kamar mahaukaci ina neman su, saboda rashin hankali irin naka ka ce wai na baka ba tare da na tantance ba. Fusgiyar rigarsa yayi ya bar gurin a fusace. Sayyid ya tsuguna a gurin yana goge ƙwallo da ta taru a kwarmin idanuwansa. Miƙewa yayi jikinsa babu ƙwari ya nufi bakin titi. Tsayawa yayi yana tunani. Can tsallake ya hango wani mai lemo da ayaba yana ta aikin gyarawa. Sai zubawa yake a cikin ruwa yana wankewa. Sayyid ya tsallaka titin da sauri ya ƙarasa ba tare da ya nemi izinin mutumin ba. Kawai ya saka hannu a cikin ruwan ɗaurayar lemon ya fara wankewa, yana ɗebowa yana zubawa a cikin kwandon. Da mamaki mutumin yake kallon sa ya ce, kai wane ne ya saka ka? Sayyid ya ce, kawai taimaka maka nake yi kuma ina sha'awar fara sana'a. Tausayinsa ne ya kama mutumin ya ce, menene sunanka? Da sauri ya ce, sunana Sayyid. Mutumin ya ce, ina ne gidanku? Sayyid ya ce, gidanmu na can tsallaken titi sosai, idan ka shiga layin gidan Alhaji Badamasi. Bai faɗa masa shine babansa ba. Mai lemon ya ce, kullum da magariba ka zo ka dinga taya ni wanke lemo, zan dinga sallamar ka. Sayyid ya ce, insha Allah, na gode sosai, Allah ya biya maka bukatunka. Mai lemo ya ce, kana da tarbiyya da nutsuwa, na yaba da hankalinka. Sayyid ya ji daɗi sosai, ya zage yana ta aikin wankin lemo. Shi kuma ogan ya nufi teburinsa yana jera lemon gwanin ban sha'awa. Kafin ka ce kwabo har customers sun fara tsayuwa a gurin. Sayyid ya gama tsaf ya je ya zauna akan wani dogon benci yana kallon yadda ake kasuwanci. Yahuza mai lemo ya juya yana kallon sa tare da faɗin, Sayyid ka gama ko? Sayyid ya ce, na gama tun ɗazu. Yahuza ya ce, bari in sallame ka ka je gida, na ga tara saura. Sayyid ya ji gabansa ya faɗi jin abin da Yahuza ya ce wai tara saura. Sai ya miƙe tsaye yana kallon sa. Jikinsa duk ya yi sanyi. Yahuza ya sallami mutanen da ke gabansa ya goge hannunsa, ya zura hannu a aljihu ya ciro 200, sannan ya ɗauki baƙar leda mai ɗan girma, ya zuba masa manya-manyan lemo guda 10 a ciki, ya sanya kankana guda ɗaya ya miƙa masa tare da faɗin, ga wannan 200 ce ka karɓa da haƙuri kaji. Gobe ina jiran ka ka zo da wuri dan Allah. Sayyid ya karɓa yana godiya ya bar gurin da sauri. Hankalinsa duk yayi gida, addu'a yake yi Allah ya sa Shahida bata fara wannan kukan nata ba. Dab da zai shiga layin su akwai mai sai da gurasa da kuli-kuli, sai ya tsaya ya sayi ta 150 ya nufi gidan da sauri. Kukan Shahida ya fara jiyowa tun kafin ya shiga gidan. Shahida ki yi shiru kin ji? Hajara ta faɗa muryar ta na rawa duk ta rasa ya za ta yi. Umma yunwa nake ji, yarinyar ta faɗa tana ƙara sautin kukan nata. Hajara na niyyar magana sallamar Sayyid ta katse ta, ya shigo ɗakin da sallama. Duhu dundum kamar ko da yaushe. Labulen ɗakin ya ɗauke domin hasken farin wata ya shigo ya ce, Umma na dawo ki yi haƙuri kin ji sai yanzu na samu kuɗin. Hajara ta ce, Sayyid ka tayar min da hankali, me yasa ka zauna a waje? Yanzu fa ƙarfe 10 ta kusa.
Hajara ta faɗi maganar cikin damuwa, ya ce ki yi haƙuri kin ji, ga gurasa da lemo na kawo muku. Shahida ta miƙe zaune tana ƙoƙarin jawo ledar. Hajara ta hana ta ta hanyar buge hannunta. Yarinyar ta fashe da kuka tana birgima a ƙasa. Ta ce Sayyid, a ina ka samu kuɗi har kai wannan siyayyar? Sayyid ya faɗa mata dukkan abin da ya faru. Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta jawo ledar. Hankalinta ya kwanta. Dama ta san halin yaron nata, baya sata ko ɗaukar abin da ba nasa ba. Hannu baka hannu ƙwarya haka Shahida ta dinga yi sai da ta ji ta ƙoshi sannan ta bingire a gurin bacci ya ɗauke ta. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.